A ci gaba da sauraron ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar APC na kujerar ɗan majalisar dattawa a yankin Zamfara ta Arewa, Dr. Sani Abdullahi Shinkafi ya shigar, dukkanin ɓangarora sun gabatar da hujjojin ƙarshe a gaban kotu. Da yake yi wa manema labarai bayani jim kaɗan bayan zaman kotun, lauyan mai ƙara Bello Galadi ya bayyana abubuwan da suka faru yayin zaman, inda ya tabbatar da cewa mai shari'a ya ɗage shari'ar zuwa ranar 31 ga watan Agustan shekara ta 2026 domin yanke hukunci kan lamarin.
Mu a matsayinmu na lauyoyin mai ƙara mun gabatar da waɗannan bayani namu na ƙarshe. Su ma waɗanda muke ƙara su uku, kowa ya gabatar da nashi bayani na ƙarshe. Akan wannan ne kotu ta ɗaga zuwa 31 ga watan 8 2026 domin yin hukunci a cikin wannan shari'a.
Galadi dai ya kuma bayyana ƙwarin gwiwarsa cewa kotu za ta yi adalci bisa hujjoji da bayanan da aka gabatar a gabanta.
Muna da natsuwa da kuma kyautata zato ma kotu cewa insha Allah za ta yi adalci. Hujjojin da muka gabatar ma kotu hujjoji ne masu nagarta, hujjoji ne masu ƙarfi, waɗanda kuma mun san insha Allah ala kotu ba za ta kau da idanunta akan waɗannan hujjoji da muka gabatar ba. Kotu za ta yi adalci.
Ana sa ran dai kotun za ta yanke hukunci kan lamarin a ranar 30 ga watan Agustan shekara ta 2026. Bello Sani Maradun, labarun NTA.